Her Excellency, the wife of the Governor of Bauchi State, the First Lady, ably represented by Hajiya Zainab Baban Takko, the Director General of Bauchi Milk Factory, the Special Advisor to the Governor, Maza Wajen Bauchi, Alhaji Ɗanladi Ɗan Baba, the Honorable Commissioner of Youth and Sport, ably represented by the Permanent Secretary, Alhaji Baba Waziri, the Honorable Commissioner of Works, Chika Soran Bauchi, ably represented by the Permanent Secretary. Permit me to stand on the existing protocol as well. I want to grab the indulgence of Her Excellency to speak in my mother tongue, Hausa, in order our mothers to really understand what I'm saying, if permitted. To, sunana dai Dr. Babai Liman, kuma a yau ɗin nan na tsaya ne don in wakilci shugabanmu Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da aka gayyace shi daga Kano. Har ila yau ni ne dai coordinator na Kwankwasiya na jihar Bauchi, kuma ina godiya ma wannan ƙungiya na Ƙaura Gida Gida wanda suke aiki wa mai girma gwamnan jihar Bauchi. To, idan kuka duba tarihin da yasa aka gayyace ni, wato Abba Kabir Yusuf aka gayyace shi ya zo nan wurin don yi bayani, ganin yadda Abba Gida Gida ya karɓu ba a jihar Kano kawai ba, wato a faɗin duniya baki ɗaya. Duk gidan da ya zama halattaccen ɗan gida akwai Abba. Akwai gidan da ba Abba? To, kowane gida akwai Abba, ya sa aka sa wannan suna masa Abba Gida Gida. To, sai zama to wannan ƙungiya ta yi sha'awan haka, ta ƙirƙiro ƙungiyar Ƙaura Gida Gida. To, ni haifaffen ɗan jihar Bauchi ne, kuma ya ma zama dole mu yaba wa mai girma Ƙauran Bauchi, mu yaba wa ayyukan da yake na alheri a jihar Bauchi. Mun ga gwamnatoci da yawa sun zo sun tafi, kowa ya iya nashi ƙoƙarin, amma a cire siyasa, a cire gaba, a cire komai, a faɗa gaskiya, wallahi Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi a shekara ƙasa da 2 da ya yi akan ragaman gwamnatin jihar Bauchi ya yi abin da ya ba ma kowa mamaki, ganin aiki da ya ɓaro shi. To, kamar baƙi 'yan uwanmu da suke Kano da sauran jihohi, sai suna ga kamar cewa shin yana ƙara.